Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, kashi na 20, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tun isar su mama gida ne suke tunanin yadda za su ɓullo wa wannan al'amarin. Tabbas Amal masoyiya ta haƙiƙa ce, da har ta yi tunanin cewa idan aka ba wa Abdul wannan labarin hakan zai iya yin barazana ga jefa rayuwarsa cikin matsala. To yanzu ya za su ɓullo wa al'amarin, ya za su fara sanar da shi Amal ba za ta iya aurensa ba? Alhaji, ban san ya zan yi da Abdul ba, wallahi ina mugun tausaya masa. Baka ga yadda yake son yarinyar nan ba, ko hirarta yake min jikinsa har rawa yake don murna kawai. Dama kina da labari, ai har waya ya taɓa haɗa ni da yarinya kuma ita ma tana son sa. Wannan abun dai sam bai yi ba, tasa ƙaddara kenan a kan 'yan matan da yake so, sai mu yi masa addu'a kamar yadda ya ci a baya. Haka ya sake cin wannan jarabawan ma, haka ne. Amma gaskiya Amal na da kaifin tunani da ta ce kar a ba shi wannan labarin kai tsaye. Wallahi ni ma tsoro nake idan kuma shi ma ciwon zuciyan ya kama shi fa. Yaya kenan za mu yi? Subhanallah, ya kike magana haka Binta? Insha Allahu zai fahimce mu. Gaskiya Alhaji ba na son abin da ya samu Abdul. Ka san ya za a yi kawai, amma dai kar a sanar da shi kai tsaye haka. Ya kike son a yi to Binta? A ci gaba da zolayarsa kenan har zuwa yaushe? Ina ganin fa idan ba a gaya mai da wuri ba shi ne ma abin zai fi matsala. Ta ce eh, a gaya mai da wurin shi ne, amma ka sanar da shi kai tsaye Amal ba za ta aure shi ba, ba ƙaramin hatsari ba ne. Ni ma wallahi na san yadda yake son yarinyar nan kuma ya samu wannan labarin. Tabbas akwai abin da zai iya faruwa. To Binta, ya za mu yi? Ban sani ba, amma dai ya kamata mu yi tunani don ba ma son wani abin ya samu Abdul. To shi kenan, za mu tsaya mu ga me Allah ke nufi a cikin haka. Ko kafin nan da sati 2, sati ɗaya ne sai mu ɓullo sai mu samo wata mafita. Yauwa, haka nan to ya fi. Abban Afzal ne ya sallama haɗe da sa kai cikin falon. Afzal ne ya sallama tare da sa kai a cikin falon abban shi. Abba ne ya amsa da ke zaune a gefen Ummi ya amsa, bismillah, ƙaraso ciki. A nutse ya tako ciki ya nemi waje ya zauna haɗe da gaishe su duka. Ya jikin naka Abba ya tambaya. Alhamdulillah da sauƙi, Monday zan fara fita ofis ma insha Allah. To Allah ya ƙara sauƙi. Amin Abba, na gode. Dama magana nake so mu yi na turo a kira ka. To Abba, ina ji. Kafin nan ɗago kanka ka kalle ni. Ina son ina kallon cikin idanuwanka idan muna magana da kai. Bai yi gardama ba ya ɗago kansa. Shin wane irin zama kake yi da matarka Nazifa a gida? Lafiya ƙalau ya amsa. Kar ka yi tunanin yi min ƙarya Afzal. Ya kira shi da asalin sunan shi. Na ce wane irin zama kake yi da Nazifa? Shin kana kula da ita a matsayinta na wacce take ƙarƙashinka? Shin kana ba ta haƙƙinta a matsayinta na matarka? Kana kula da tufafin da take sanyawa da kuma kalan mutanen da take mu'amala da su? Shin ka kafa mata dokokin da miji ya kamata ya kafa matarsa don kare ma kansa mutunci da ita kanta matar? Shiru Afzal ya yi don a cikin ababen da Abba ya ƙirgo idan akwai ɗaya da yake yi mai kyau shine ciyar da ita da Nazifa da yake yi da ba ta tufafi, bayan nan ba komai kuma. Da kai nake magana Afzal. Abba, ina ƙoƙarina na ganin mun samu ci gaba a zamantakewar namu. Ina son lokaci ne, lokaci ya fiye shekara ɗaya Afzal. Ko ma me dai ka sani, duk abin da kake yi a gida Allah na kallon ka. Muddin idan kai kake tauye mata haƙƙi to fa Allah ba zai bar ka ba.
Don Allah baya barin a ci alhakin wani ba tare da ya bi mai haƙƙinsa ba. Allah ba zai bar ka ba. Idan kuma ita take ma, ita ma kuma Allah ba zai bar ta ba. Ka san da haka? Na sani Abba. Bayan nan tun wuri ka zubar da wannan banzar ɗabi'ar taka ta zurfin ciki. Wallahi ban da halaka ba inda za ta kai ka. A ce ina matsayin mahaifinka in tambaye ka fiye da sau uku me ke damunka, amma ka bushe min ido ka ce kai babu bayan soyayyar yarinyar da take neman hallaka ka. To ko ma me kake ɓoyewa ka sani mun yo bincike kuma mun gano bakin zaren, kuma wallahi sa'anka ɗaya ne na cewa da likitanka ya yi, idan har ba a magance maka wannan matsalar ba kana iya rasa rayuwarka. Idan ba don haka ba da na bar ka ka sha ɗan banzan wahala. Ƙarshe shi Abdul ya aure Amal ɗin a idonka mu ga ko za ka soma yawo tsirara a kan hanya tsaba hauka. Kana son mutum amma ba za ka iya samun shi ka faɗa masa ba. Kuma a hakan kana buga ƙirji ka ce wai kai namiji ne. A ina aka taɓa yin haka? To ka buɗe kunnuwanka ka saurare ni da kyau. Tun wuri idan ba za ka iya riƙe mata biyu ba ka faɗa min, kar ka zo ka yi min abin kunya. Gaba ɗaya kan Afzal ya ɗaure, ya rasa inda Abba ya dosa. Mata biyu kuma Abba? Eh, matar mutum kabarinsa. Duk yadda Amal da iyayenta suka so kasancewarta da saurayinta Abdul, Allah bai so ba. Ya zaɓar mata kai a matsayin mijinta na aure bayan istiharar da take yi har sau biyu. A kan ita Abdul ɗin take so. Afzal, gaskiya ka ba mu wuya, ka sa mu mun nuna son kai a fili na neman raba wannan masoyan guda biyu. Shi ne tun wuri idan ka san ba za ka iya yin adalci tsakanin yaran nan ba, ka faɗa min kar mu fara abin da ba za mu iya ƙarasawa ba. Abba, ban fahimce ka ba, kana nufin kai da Ummi kun je kun samu Amal da iyayenta a kaina? Ban sani ba. Ko ka daina jin Hausa ne da yamma? Abba, saboda me? Abba, ba lallai ba ne sai Amal ta aure ni, tunda kai ma da bakinka ka faɗa. Ba yadda ta iya ne, ina amfanin tilasta ta kenan a haka. A ganina hakan ba shi da fa'ida. Na gode da ɗawainiyar da kai da Ummi kuka yi min, amma a ganina gaskiya a bar Amal ta auri wanda take so, kai kuma sai ka yi da ran nan naka kuma da son da kake yi mata ka kai shi ina. Zan haƙura Abba, haka Allah ya ƙaddara kenan, amma ba na son in zama mata sanadin ƙunci da baƙin ciki a rayuwar Amal. Na yaushe kuma? Da tun farko ka gano kana son ta, ka tunkare ta ka faɗa mata, ai da duk hakan bai faru ba. Yanzu sai dai a yi maganan yadda za a yi ka gyara kuskuren da ka yi, don kuskure kam ka riga ka yi. Saboda haka nake son gobe ka shirya ka je gidansu. Ka yi wa iyayenta da ita kanta godiya, ka kuma ba su haƙuri, musamman ma ita Amal ɗin, don ba ƙaramin jarumtaka ta yi ba na sadaukar da farin cikinka. Kai ma ka sani sai na faɗa ba sai na faɗa maka ba. Abba, ka yi haƙuri, amma ina tunanin ni dai ba zan iya haka ba. Da mamaki a fuskar Ummi da Abba suka tsaya suna kallon shi. Kana nufin duk hidimar da muka yi maka a banza zai tashi kenan? Ummi ta tambaye shi da mamaki, shi kan Abba ya ma kasa magana. Ummi, ku yi haƙuri, ba wai zuwa gidan su Amal ɗin ba su haƙuri ba ne ba zan iya ba. Me to? Ta kuma tambayan shi yayin da Abba ya kafa masa ido. Ummi, ba zan iya riƙe mata biyu ba, Allah ma shaida ne ba zan iya ba. Ka san da haka ka kwaɗaita wa zuciyarka son Amal bayan kana da mata a gida? Ummi, inda zan iya hana zuciyata son Amal da na yi hakan da jimawa, amma ba daga ni ba ne ai. Na yi ƙoƙari amma abin ya gagara. Ya zama dole kenan. Kamar yadda kowa ma ya haƙura kai ma ka haƙura ka san ya za ka koyi zama da wata mata biyu. Ko a jinka ba mu da aikin yi ne? Kawai mu ɗauki ƙafa mu je mu sake komawa gidan su Amal mu ce musu ga shi kai ka ce ba za ka iya zama da mata biyu ba. Ka sani don lafiyarka muka yi komai. Afzal, idan ba don haka ba wallahi ko kallon ka ma ba zan yi ba. Ni dai na faɗa maka gobe ka je gidan su Amal ka ba ta haƙuri da iyayenta tun wuri. Ka koma ka fara koyon yadda za ka zauna da mata biyu. Kana iya tafiya. Abba ya ce da shi cikin tsiwa.
Daga yadda yake magana an san ransa ya ɓaci. A raunane Afzal ya miƙe ya fice, ko haƙuri ya kasa ba mahaifin nasa. Ummi ce ta bi bayansa tare da kiran shi ɓangarenta, ta ja shi suka wuce inda suka zauna a kan kujera. Prince, me yake damun ka ne? Tun da ka yi aure ban sake gane kanka ba, ko ka manta ni mahaifiyarka ce da kake gudun gaya min damuwarka haka? Ummi, ba haka ba ne, to yaya ne, kana son Amal ko ba ka son ta? Ummi, duk wannan ba shi ne abin magana ba. Ta ce ni kar ka katse ni, kana son ta ko ba ka son ta? Ummi, ke ma kin san ina son ta, ina son Amal sosai. Me ya hana ka sanar da mu tun wuri? To da muke tambayan ka, saboda ban san ya zan fara zama da mata biyu ba ne Ummi. So kake ka saki Nazifa kenan sai ka kawo Amal? Sam ba haka ba ne Ummi, Nazifa ba ta mun komai ba, idan da adalci bai kamata in sake ta haka kawai ba don zan auri wata. To sai ka haɗa su su biyun, ai dama tun kafin auren naku ma abbanka ya yi maka alƙawarin cewa kowa ka kawo daga baya ka ce kana so za a aura maka ita. Ummi, ina sane da hakan, amma abin da ka yi ma abbanka ban ji daɗinsa ba, ya kamata ka ba shi haƙuri. Ummi, ki yi haƙuri, amma ba zan ɓoye miki ba, ban ji daɗin zuwa gidansu Amal da kuka yi ba, ba tare da kun sanar da ni ba. Ai ba wai haka kawai aka ƙi sanar da kai ba Prince, kai kanka ka sani idan da mun sanar da kai ba za ka yarda a je gidan nasu ba. Ka sani idan fa kai baka damu da halin da kake neman jefa rayuwarka a ciki ba, mu nan mun damu da kai. Ko a jinka idan ka ci gaba da samun irin wannan ciwon za ka rayu ne? Wata ran zuciya na iya bugawa kuma ta ƙi tashi sai lahira kenan. Me kake son a ce da mu? Iyayen da suka kasa magance wa ɗansu tilo damuwa? Abu ɗaya nake so da kai Afzal, ka rage zurfin cikin nan naka. Duk abin da yake damunka ka gaya min, ni kuma zan yi ƙoƙari na samar ma mafita. Ummi, to na gode, amma ki yi haƙuri, ba komai ya wuce. Bayan nan kuma ina son ka daidaita tsakaninka da Nazifa. Ka sani idan kana tauye mata haƙƙi Allah ba zai bar ka ba. A matsayin matarka take, dole sai kana biya mata buƙatunta kuma kana ba ta lokacinka. Allah ya shige maka gaba. Insha Allah Ummi, na gode. Yanzu ka je ka ba abbanka haƙuri, gobe in Allah ya kai mu sai ka je gidan su Amal ɗin kaji. Kai ya gyaɗa a hankali ta ce ya yi kyau. Miƙewa ya tare da yi mata sai an jima ya fice. Side na Abba ya nufa ya same shi a zaune kamar yadda ya baro shi. Durƙusawa ya ba shi haƙuri, sai a karo na biyu Abba ya amsa tsabagen yadda ransa ya ɓaci. Haƙurin ya yi ta ba shi amma Abba ya nuna masa kawai ba komai. Isansa gida ke da wuya ya shige ɗakinsa haɗe da miƙewa a kan gado, sai tunanin abin da Ummi ta faɗa masa yake. Ya sani sarai Sultan ne ya sanar da su komai, ba ma amfanin kiran shi ya tambaye shi. Bayan da ya dawo daga sallar isha ne ya tsinci Nazifa zaune a falo tana yin assignment nata. Sane da zuwa ta yi masa, bayan ya amsa ya ƙarasa inda take zaune. Ya yi tsaye a kanta, kai ta ɗago da mamaki ta ga tana kallon shi. Amma ba ta ce komai ba, hannunsa biyu ya miƙa mata da nufin ya kama ya miƙar da ita. Sai dai don mamaki ta ma kasa ko da ƙifta ido. Taho mana, ya buƙace ta. Biron nata ta ajiye sannan a hankali ta sa hannayenta cikin nasa ya miƙar da ita. Da hannunta cikin nasa ya yi gyaran murya sannan ya kira sunanta. Na'am, ta amsa, idanunsa ya ɗago yana kallon cikin nata. Sannan a hankali ya furta, ki yi haƙuri, I'm sorry. Mamaki ne ya rufe ta kam. Ta ma kasa ko da magana. Da fari ma ta yi zaton ko dai aljanu ne suka shige shi yake ba ta haƙuri. To haƙurin me? Afzal, ta kira sunan shi a hankali. Ya ce I'm sorry kin ji? Daga yau za mu fara rayuwa irin ta ma'aurata cikin farin ciki insha Allah. Don murna ta kasa cewa komai, kawai rungume shi ta yayin da hawaye ya ciko mata a ido. Afzal, ka yi haƙuri, ni ma ka yafe min. Buƙatar ta yi da ta shiru ya rungume ta. Sun kai kusan minti ɗaya a haka sannan ya zame jikinsa haɗe da share mata hawaye. Banda kuka kin ji? Kai ta gyaɗa a hankali tana mai murmushi. Ya ce yunwa nake ji, akwai abinci? Ya magana ne yana leƙa dining space ɗin. Ta ce I'm sorry, gaba ɗaya hankalina ya tafi a kan assignment ɗin nan. Bari yanzu in je in dafa maka ko makaroni ne da miya.
Ki bari kawai ki gama assignment ɗin tukunna kin ji, but ka ce kana jin yunwa ai. Ya ce to ki gama dai. Ta ce ka tabbata? Ya ce eh. Ya amsa yana mata murmushi. Ya ce to, ta ce to bari in yi sauri, saura kaɗan na gama. Ok, bari na watsa ruwa ni ma. Miƙewa ya haɗe da blessing ya yi mata kiss a goshi sannan ya wuce. Mutuwan tsaye Nazifa ta yi gun yayin da farin ciki ya mamaye mata zuciya. Ji take tamkar duk duniyan nan ba wanda ya kai ta murna. Nan da nan ta ƙarasa assignment ɗin nata ta wuce kicin. Washegari da yamma Afzal ya shirya tsaf cikin half jumper maroon kala, ya feffeshe jikinsa da turare, ya janyo ƙofar ɗakinsa ya fito. Zan fita, ya ce da Nazifa daidai lokacin da ya ƙaraso falon. Sosai gabanta ya faɗi saboda yawanci idan ya yi wannan wankan haka da yamma gun zance yake wucewa. Ya za ta yi yanzu? Ga shi ba ta son da zarar ta yi masa magana hakan ya haifar musu da wani faɗan. Don haka kawai ta danne zuciyarsa ta ce a dawo lafiya. Thank you, ya amsa da murmushi sannan ya fice gidan su Amal ya wuce direct inda ya fakin. Ya shige, Mami da Fafi ya tarar a tsakar gidan suna zaune. Ƙarasawa ya tsuguna daga waje-waje haɗe da gaishe su. Kuma ka tsuguna daga can ka ƙaraso ciki mana, Fafi ya ce da shi. Ba musu ya ƙaraso ya zauna daga bakin tabarmar inda ya sake gaisawa da kyau. Ya jikin naka, ka samu sauƙi ko? Alhamdulillah, ya amsa. Shi ne ka ƙi mu kwana biyu ko cewar Mami. Ba haka ba ne Mami, ku yi haƙuri. Ga shi ka shigo Amal ɗin ta fita ba ta nan. Ayya, dama gunku na zo kafin nan. To madalla, Fafi ya amsa. Fafi, Mami ku yi haƙuri, na san ni mai laifi ne amma ɗan adam ajizi ne, ku gafarce ni. Ba komai Afzal, ya riga ya wuce. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi kawai. Amin, na gode. Mami baki ce komai ba ko sai na yi tsallen kwaɗo tukunna? Ai ko abin da za a yi kenan a ce yadda muke da kai amma kana son Amal ka kasa furta mana Afzal, har sai da ciwo ya shige ka. Nake ga tsallen kwaɗon nan zan sa ka shi ne kawai abin da za ka yi. Yi haƙuri Mami, Fafi ka taya ni ba ta haƙuri. Wasa take maka, ta haƙura da jimawa ita ma yauwa. Na ce ya batun matarka ta gida, lafiyar ta ƙalau? Shin tana sane da abin da ake ciki kuwa? A'a Fafi, amma idan lokaci ya zo zan sanar da ita. Kana ganin ba za a samu matsala ba ko? Ka san shi riƙe mata biyu ba abu ne fa na wasa ba. Tabbas Fafi, ina fatan Allah zai bani ikon yin adalci a tsakaninsu. To Allah ya taimake ka Afzal, ka san Amal yarinya ce sai ana yi ana haƙuri. Kar ka damu Fafi, zan kula da Amal in riƙe ta amana sai inda ƙarfina ya ƙare. Na amince da kai Afzal, don Allah kar ka bani kunya ga Amal nan, mun baka ita kamar yadda kake kula da ita a baya. Ina fatan za ka ƙara himma yanzu da ta kasance mallakinka. Insha Allah ba zan ba ku kunya ba Fafi. Insha Allah. Sai kuma abu ɗaya da ya ɗaure min kai. Ina jin ka. Ina son jin dalilin da ya hana ka sanar da mu ƙudurinka a kan Amal. Shiru ya bai amsa ba. Fafi, ba na son zame mata sanadin da karatunta zai samu naƙasu ne. Tun bai yi nisa ba, dalili na dama in bari idan ta yi nisa da karatun sai in fayyace mata komai ke tafe da ni, kwatsam kuma sai ga Abdul, abin da ya hana ni sanar da ita kenan. Ka yi gaskiya, amma ai da sai ka same ni ka faɗa min, ba lallai sai ita Amal ɗin ta sani ba. Haka ne Fafi, na yi kuskure amma ina sake ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya sa mu dace. Amin, bari in fita waje in jira Amal ɗin. Shago ma fa ta je, ban san me ya ajiye ta haka ba, cewar Mami yayin da Afzal ya miƙe. To sai an jima, ka gaishe da abbanka. To zai ji insha Allah. Da haka ya fice ya je ya tsaya a gun motar shi inda yake ta kallace-kallace, can ya hango Amal daga cikin wani shago. Ƙarasawa ya tsaya daga bakin ƙofar yayin da take cewa mai shagon ya ba ta pad ne. Daidai ya miƙa mata ne ta juya tana shirin sanyawa a cikin leda kenan. Sai kawai suka yi ido huɗu da Afzal da ke tsaye a bayanta kamar wani aljani. Wani irin ruwa cikinta ya ɗura ga kuma kunyar da ya rufe ta duka a take. Yasar da ledar kawai ta yi abin nata ya faɗa a ƙasa. Duka da kanta ta yi cike da kunya, kafin ya ce zai yi mata magana har ta bi gefensa da hanzari ta wuce.
Murmusawa ya gano kunyarsa take ji, sannan ya tsuguna ya ɗau abin da ta yasar ɗin ya sanya cikin ledar ya shiga binta a baya yayin da take ta hanzari ta ƙarasa gida. Taku guda 5 ya yi masu kyau ya kamo ta, hijabinta ya riƙe, hakan ya sa ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Lili ya kira sunanta ta ƙi juyowa. Takowa ya ƙaraso gabanta tare da tare ƙofar gidan nasu don kar ta shige. Kanta ta yi saurin kawarwa. Lili, ta ya kike son in fara baki haƙuri tunda ko kallo na ma baki son yi? Ki yi haƙuri. Sai shiru ta ƙi ko da kewayowa ta kalle shi. Ya ce to shi kenan, ina ji dai sai na tsuguna da gwiwoyina tukunna. Ya tambaye ta, nan ma shiru. Okay ya furta yayin da ya shiga sauka ƙasa. Ta ce yaya, don Allah kar ka yi haka. Ta yi saurin katse shi kafin ya gama sauka ƙasa. Ya ce to shi kenan, juyo ki kalle ni. Sai dai har a nan ɗin ta kasa, sarai kuma ya san kunya take ji har yanzu. Kawai ji ta yi ya ɗaga hannunta a cikin hijabinta ya sanya mata leda a ciki. Taho kin ji, ya buƙace ta. Ina sauri zan shiga gida, ta furta a hankali. Lili, na san ni mai laifi ne, amma idan kika ci gaba da share ni haka, ya kike son in nemi tuba a wajenki? Don Allah ki zo. Ba ta sake yin musu ba, ta bar shi ya ja ta zuwa kan bencin da ke wajen gidan nasu. Bayan da ta zauna ne shi ma ya zauna a gefenta. Ki yi haƙuri Lili, ban san ta ina zan fara ba ki haƙuri ba. Na san na ɓata miki sosai, na yi laifi, amma ki yi haƙuri. Ba komai, ya riga ya wuce, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Lili, me zan yi ki yi haƙuri ki kalle ni ne? Yaya, ka yi haƙuri. Hakan ma ya yi, ta amsa haɗe da juyowa tana kallon shi. Thank you Lili, na san yadda kika tsane ni yanzu. Amma kuma ba na zargin kowa, kaina nake zargi saboda ni na jawo komai. Ba don kuma komai ni ma na yi hakan ba, saboda ba na son in shiga tsakaninki da Abdul ne. Ka daina kawo maganar shi. Ya ce to shi kenan, ki yi haƙuri, na daina. Amma duk tsawon wannan lokacin me yasa baka taɓa gaya mini ba? Saboda na san ba za ki amince da ni ba, ya amsa a take. Ta ce me yasa ka ce haka? Saboda kina son Abdul. Ina nufin kafin mu haɗu da yaya Abdul. Ni ma ban san me ya hana ni ba Lili, but maybe ko don kunya nake ji ne. Kunya? Ta tambaye shi da mamaki. Eh mana. A matsayina na yayanki kawai sai na bari zuciyata ta koyi son ki. Ke kin iya ki yi respecting ɗin alaƙarmu ta yaya da ƙanwa a tsakaninmu, amma kuma ni kawai sai na zo na bayyana miki wata soyayya. Kin ga hakan wani iri zai zo miki, ba lallai ba ne ki yarda. Da kuma na san kina da yaya Abdul ɗin, shi ne ba na son na shiga tsakaninki da Abdul. Wallahi ban san su Abba sun zo nan ba sai jiya yake sanar da ni. Amal, ba na son in kasance sanadin ƙunci da rashin walwala a rayuwarki. Idan kuma har hakan zai ci gaba, wallahi ni mai iya sadaukarwa ne na dawo miki da yaya Abdul ɗinki. Farin cikinki ya fiye min komai. Muna aure ne saboda soyayya ba wai don haka ba. Ba sai kin aure ni ba, idan ba ki so na kawai ki sanar da ni. Lafiyanka kuma fa yaya, ko ka manta me likitanka ya ce? Ba na son in rasa ka yaya, ba na son a sanadina ka rasa rayuwanka. Kar ki damu da ni Amal, ai ciwo ba mutuwa ba ne. Idan har a sanadina wani abin ya kuma samun ka, to yaya ba zan taɓa yafe wa kanka ba. Abdul fa, ba kya son shi ne? Yaya ka yi haƙuri kawai, sai ta rushe da kuka. Ina son yaya Abdul, ina son shi sosai ma kuwa, ta sanar da shi cikin tsananin kuka. Har cikin zuciyarsa ya ji zafin kalaman nata, yayin da sautin kukanta ke tada masa hankali. Ne matakin da ya kamata ya ɗauka kenan? Yana son Amal, yana son kasancewa da ita, amma me amfanin ajiye ta a gurinsa idan har zuciyarta na tattare da wani daban? Sosai ya tausaya mata, bari ma da ya ga yadda take kukan mai cin rai ne. Ji ya gaba ɗaya ya tsani kanshi na jefa ta cikin wannan halin da ya yi. Da ya sani da tun farko ya sanar da ita abin da yake zuciyan shi, ko kuwa da ya gano tana da wanda take so.
Ya tattara inasa inasa ya bar musu garin ma, idan hali ƙasar ma gaba ɗaya zai bari. Sautin kukan ne ya ishe shi, ya shiga kiran sunanta a hankali. Yaya, ka yi haƙuri, ba na jin zan iya haka. Tana faɗin haka ta miƙe a guje ta wuce ciki. Ko ta kan Mami ba ta yi ba, ta nufi ɗakinta haɗe da sa sakata ta kwanta kawai a kan katifarta ta shiga kuka. Sosai kan Mami da Fafi ya ɗaure, barin maganin yadda ta shigo a guje da suka yi ko amsa kira ba ta yi ba. To ko dai wani abin ne ya biyo ta. Da wuri Mami ta bi bayanta ta leƙa waje don tabbatar da me ke faruwa. Can kawai ta hango Afzal a zaune a kan benci ya haɗa tagumi. Ƙarasawa ta yi ta zauna a gefensa, sai dai har a nan bai lura da cewa ma wani ya zauna kusa da shi ba. Afzal ta kira sunansa, sai a karo na biyu ya amsa a firgice. Lafiya? Ta tambaye shi. Sam bai ɓoye mata mummunan halin da yake ciki ba. Ba lafiya ba Mami, ya amsa tamkar wanda zai yi kuka. Me ya faru kai da baby ne? Yanzu na ga ta shiga ciki a guje, wani abu ne? Mami, Amal ba ta so na, sam ba ta so na, Abdul take so. Ni kuma ba zan iya barinta tana wannan halin na kukan nata ba. Mami ta ce, la ba dai ni ma kukan za ka yi min ba? Ta tambaya da mamaki. Ya ce, Mami, no. To ya kake son a yi kenan? Ni zan haƙura idan ya so ta auri Abdul ɗin kawai. Farin cikinta ya fiye min komai, kamar yadda kai ma lafiyarka ya fiye mata komai ba. Mami, ni ba zan iya zama da ita ba. Bayan tana da wanda take so, kin ga hakan na tauye mata haƙƙi kenan. Yaushe ne za a gane kai ne zaɓin da Allah ya yi mata, Afzal? Kuma yanzu da kake biye mata ɗin, kai kuma ya za ka yi da naka ran? Idan ban manta ba fa, likitanka ne ya ce rashin magance maka wannan matsala yana iya sa ka rasa ranka, ko ba haka ba ne? But Mami, farin cikin Amal ni dai ya fiye min komai a rayuwata. Kar ka karaya Afzal, kar ka bari tausayinta ya rufe maka ido, tabbas Amal abar a tausaya mata ce. Amma kai bai kamata ka karaya haka gaba ɗaya ba, Amal na buƙatar ka yanzu, idan har ba ta so ka ba ya zama dole kenan ka koya mata. Mu mata muna da laushin zuciya gare mu, abu kaɗan yake karkato mana da hankali. Haƙuri za ka yi ka nuna mata tsantsan so, hakan ne kawai zai sa ta iya amincewa da Abdul. Mancewa da Abdul gaba ɗaya, ka maye gurbinsa a cikin zuciyarta. Amma idan ka karaya hakan ai kamar ka ba ta dama ne ta ci gaba da kewan Abdul ɗin ko da yaushe. Amal taka ce Afzal. Mami, ba na son ina ganin ta cikin ƙunci da hawaye. Haka duk laifina ne, gashi yanzu Amal take shan wuya. Ka daina cewa haka Afzal, kuskure dai an riga an yi shi. Ba kuma amfanin nanata kai ne kai ba. Ya kamata ka nuna jarumtarka wajen tabbatar da cewa baby ta mance da Abdul ko kai idan kwa kai sakaci to ka san ƙarshen zancen. Na gode Mami, kar ka damu, duk lokacin da kake buƙatar wani abu kar ka ɓata lokaci. Ka taho ka sanar da ni damuwarka, ina nan zan kuma iya ƙoƙarina in ga na magance ma wannan matsala, ka ji? Na gode sosai. Ba komai, za ka iya shiga ciki ko kuwa? A'a, zan wuce gida, amma ki samu Amal dai ki ba ta haƙuri ta bar kukan nan haka nan. Insha Allah. Da aka ta raka shi gun motarsa, bayan ya fice ta dawo ciki ta wuce ɗakin Amal. Sai dai duk surutan da take yi Amal ta ƙi tasowa ko da ta buɗe mata ƙofar ne. Sai kuka kawai take. Ƙarshe sai da Fafi ya ce ta haƙura ta bar ta kawai. Tambayar ta yi ko me ke faruwa, inda ta zauna ta zazzage masa komai. Sosai ya tausaya Afzal ɗin ma kansa, tabbas ya cika masoyi na ƙwarai, shi ma da har yake tunanin sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya saboda farin cikin Amal. Sai dai kamar yadda Mami ta faɗa, kada ya karaya, ya ci gaba da nuna mata so, a hankali za ta koyi son sa. Shi ma ta kuma manta da Abdulrahman ɗin. Tun isa Afzal gida, Nazifa ta lura da yanayinsa gaba ɗaya ba walwala tattare da shi, saɓanin yadda ya fita. Ko da ta yi masa tayin dinner ma cewa ya a ƙoshe yake ba zai ci ba, ya wuce ɗakinsa, amma ba ta saurare shi ba, ta ɗiban masa abincin ta ɗau ruwa a firij ta nufi ɗakinsa. Knocking ta yi, bayan ya amsa ta shiga ciki.
Tsince a kan gado ta same shi, da wuri ya ɓoye wayansa da yake ta faman kallon hotunan Amal ƙarƙashin filo. Bayan ta ƙaraso ta ajiye masa abincin a kan side drawer tare da buƙatar shi ya tashi ya ci, bai yi musu ba ya miƙe ya zauna. Wani abin ne yake damun ka, Afzal? Ta tambaye shi cikin siririyar muryarta. Ka gaya min komai ka ji. Ba komai Nazifa, ya amsa a sakalce. Ta ya za ka ce ba komai bayan gaba ɗaya ba haka ka fita ka bar gidan nan ba? Kawai addu'a ce za ki taya ni da ita kawai, Allah ya shige min gaba. Insha Allah, ga abincinka nan ka ci, kar ka kwanta a da yunwa. Ya ce na gode. Akwai wani abin da kake buƙata? Ta ce mai. Ya ce a'a, kawai shi kenan. Ina falo idan kana buƙatar wani abu. Kai zalla ya gyaɗa mata yayin da ta miƙe ta fice. Abincin ya janyo ya shiga ci a hankali yayin da yake ta tunanin Amal. A gidan Alhaji Zarma kuwa, Sallama Abdul ya cikin falon Baba inda shi da Mama suke zaune. Amsa mai suka yi, duka Mama suka amsa. Ƙarasowa cikin falon ya sannan ya zauna inda ya saba zama kullum. Sannu Mama. Yawwa Abdul, har kun taso? Eh sannu Baba, ka kira ni. Eh Abdul, ya ofis? Alhamdulillah. Gyaran murya Baba ya ci gaba da ɗazu. Ya ci gaba. Ɗazu maganan yake min wata magana akan manajan ku yake min wata magana akan yana son ya yi maka transfer zuwa Canada. Ko ya gaskiya al'amarin yake? Tabbas ya min magana, amma ban karɓi transfer letter ɗin ba ma saboda ba na so. Dalili? Ya tambaya da mamaki. Baba, ina son in yi nisa da gida, ta yaya hakan zai faru? Ba na so. Kuma ba na son ma na yi nisa da Amal. Ya kake magana haka Abdul, sai ka ce idan ka tafi ba za ka sake dawowa ba. Baba, duk da haka dai, ni dai aikin nan bai mun ba gaskiya. Ka dubi kyan aikin fa Abdul, ka kuma sani dama sau ɗaya yake zuwa a rayuwa. Shi kansa manajan naku ce mun yayi, da yawa sun same shi suna roƙonsu da ya ba su aikin, amma ya duba zumuncin da ke tsakanina da kai ya ɗauka ya baka, amma ka ce kai baka so. Gaskiya bai kamata ka yi masa wannan ba kuma ka yi wasa da wannan damar ba. Aikin yana da kyau, albashi 4 zuwa 5 ba, shi kenan ka gama, ka zama don. Don Allah dai a kan kanka ka sake tunani, ai idan mu kake gudun yin kewarmu, ai akwai video call sai mu dinga tattaunawa ko da yaushe, ko ba haka ba ne ba? Haka ne Baba, amma ai aikin nan nawa ma wanda nake yi yana da kyau. Ban ce ba shi da kyau ba, amma sanin kanka ne, ai ba za ka haɗa kyan albashinsa da na can Canada ba ko? A gaskiya tunaninka dai bai yi ba. Ko ba haka ba Hajiya Binta? Haka ne Alhaji, babana Abdul ta kira shi. Na'am mama. Ka bi shawarar babanka, kar ka bari wannan dama ta wuce ka. Wannan ita ce dama da za ka gina kanka. Ka je dai zuwa da nan da jibi ka zauna ka yi tunani. To mama, na gode. Baba, zan yi tunani, insha Allah zan dawo. Allah ya yi ma albarka Abdul. Amin baba, na gode, zan wuce ɓangare na. To ka huta gajiya ko? Yana ficewa baba ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. A gaskiya ke da Amal kun yi gaskiya. Hajiya Binta, yanzu fa saboda yarinyar nan ne baya son tafiyan nan, ba wai saboda mu ba. Ai na faɗa maka gaba ɗaya rayuwarsa dai tana cikin hatsari, sai dai Allah ya ƙwato mana shi. Amin, amma Alhaji idan har ya ƙi amincewa fa, ya za mu yi? Plan namu bai yi ba fa kenan. Insha Allah zai yi, ai aikin na da kyau. To Allah ya sa, kaga idan muka samu ya tafi, sai ita Amal ɗin ta canja layinta gaba ɗaya yadda komai da yake son samu daga gare ta ba zai iya ba. Ita kuma mama ko ma ya za a yi da ita akan ta nemo masa sabon layin Amal, zan ce kar ta bashi. Shi ne kawai hanyar da nake ganin zai iya rabuwa da Amal cikin sauƙi. Insha Allah wannan shawara taki ta yi Hajiya. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi. Amin Alhaji. Bayan sallar isha Abdul da gaba ɗaya kansa ya ɗaure ya ɗago wayansa.
Da niyyar kiran Amal. Shi kansa yana son aikin saboda kyansa, amma kuma baya son ya yi nisa da Amal, baya son tafiyansa ya zame sanadin rabuwansu. Ga shi idan ya tafi zai iya ɗaukan kusan shekaru ko 2 ma kafin ya dawo, kai ba zai iya ba. A karo na biyu Amal ta ɗaga wayan nashi. "Hello baby na," ta soma cewa, "Na'am princess, ya, na'am prince, ya kake?" "Lafiya ƙalau, ya office? Na yi missing ɗinka kwana 2." Ya ce, "Ai ni na fi yin missing ɗin naki ma." "To ya za mu yi? Ga shi na samu promotion ne office, na samu ci gaba. Za a aika ni Canada ma suke so su tura ni." Cikin mamaki ta ce, "Har Canada?" Jin hakan kawai ta gano iyayensa ne suka yi ƙulla wani abin. Allah sarki, ta inda suka ɓullo masa kenan. To idan ya tafi fa? A hankali har ya soma mancewa da ita. "Eh baby, kuma idan na tafi zan iya ɗaukan shekara 2 fa kafin na dawo." Ta ce, "Gaskiya na taya ka murna sosai, Allah ya taya riƙo. Wannan ai babban ci gaba ne." Ya ce, "Amma ni na ƙi amincewa, na ma ƙi karɓar transfer letter ɗin." "Me yasa baby?" "To kuma haka kawai sai in tafi in bar ki har na tsawon shekara baby? Kina tsammanin zan iya rayuwa ba da ke ba ne? Baby, yanzu dan ni kake son barin wannan damar ta wuce ka?" Ya ce, "Zan iya sadaukar da rayuwata ma gaba ɗaya saboda ke." "Allah sarki baby, to don Allah kar ka yi haka. Balle ma ai za mu dinga yin waya har ma video call idan ka so za mu dinga yi. Amma kar ka bari wannan damar ya wuce ka saboda ni. Baby, ba na son in yi kewarki ne." "Kada ka damu ka ji, hakan ma ba zai faru ba. Duk da haka my princess, ni fa ba zan tafi ba. Baby mana. Yanzu so kake ka ce za ka bar damar nan ta wuce ka? Ni ta ma riga ta wuce ni don ba zan tafi Canada ba tare da ke ba. Kana nufin idan zan bi ka za ka tafi? Me zai hana ni? To baby, makaranta fa? Ai muna iya karɓar miki transfer letter sai mu yi aure mu wuce can ɗin tare." Ba ƙaramin hawaye kalamansa suka sanya ta ba. Da wuri ta share kafin ya gane kuka take yi. Ina ma a ce hakan zai faru. Ina ma a ce za a yi musu auren su tafi can Canada su fara sabuwar rayuwarsu tare. Tana ganin da duk duniyan nan ba wanda zai kai ta jin daɗi amma ya haifa. Shin ta kyauta masa kenan idan hakan kawai ta tashi ta tafi ta bar shi da ciwo fa? Kuma duk hidimomin da ya yi mata a baya ya yi a banza kenan. "Baby, kin yi shiru." "Ya Abdul, ina son ka, na san za ka iya yi min fiye da haka. Ba abin da zai fiye min kwanciyar hankali kamar ranar da za a ɗaura mana aure in kasance mallakinka." "To kin gani, yanzu kawai abin da ya rage a ɗaura mana auren sai mu tafi Kanadan tare. Zan ɗau nauyin komai, kar ki damu, komai ki amince don Allah." But yaya su mami ba za su amince ba. "Me yasa? Ina iya turo su baba su yi musu magana, ke kawai ki amince." "Ya Abdul, ka san ina son ka ko?" Ya ce, "Eh na sani, ke ma kuma kin san ina son ki." "Sosai ma kuwa, shi yasa nake son ka kwantar da hankalinka. Ina nan ba inda za ni har ka je ka dawo. Ina jiran ka. Ka ga in dama a shekara ɗaya za ka dawo. By then na kammala level 4 ɗina. Clinicals ne kawai zai rage min. Idan muka yi shekara 2 ne ka ga na kammala karatun kenan gaba ɗaya. Sai mu yi aurenmu cikin kwanciyar hankali, ba hanzari ba komai. Princess, me yasa ba yanzu ba? Baby, ba na son haɗa aure da karatu ne. Ka ga kuma a hakan ma zai shiga haƙƙinka idan mun yi aure. Princess, ni ban damu ba. In dai za ki amince ki tafi da ni Canada. Baby please ka saurari abin da nake gaya maka. Ina nan ba inda za ni, zan jira ka har ka je ka dawo. Ni taka ce kai kaɗai. Me yasa nake ji a jikina bayan tafiya na wani zai iya yi min gaba da ke? Kuma kake tsammanin zan amince in auri wani sama da kai? Baby, shin baka yarda da soyayyar da nake yi maka ba ne? Tabbas na yarda, amma kuma. Har ya ci gaba da magana ta katse shi ta ce kar ya damu, ko shekara nawa ne zai je za ta jira shi, shi kaɗai take so, ta yi mai alƙawari. Hawaye ne daga idonta ta ce, "Eh ta yi alƙawari." "Thank you princess, zan yi ma baba magana su zo su samu Papi su yi musu bayani." Baby, ba amfanin hakan.
To idan suka ji shirin na ya yi yawa fa, suka yanke shawarar su baki wani. Gwanda Baba dai ya same su su yi mai bayani. Ina nan tafe da su don su yi bayanin sosai don hankalina sai ya fi kwanciya. To shi kenan baby, tun da ka ce haka ne sai ka turo su baban su zo. Ya ce to na gode sosai. Tafiyan yanzu ne? Eh, ba zai fi nan da wata ɗaya ba. Na san zan yi missing ɗinki sosai. Ta ce ni ma ai sai na kuma yin missing ɗinka. Hira suka sha sosai sannan ta yi masa sai da safe. Washe gari ya je ya samu su Baba ya musu bayanin shawarar da ya yanke. Sosai suka ji daɗin amincewa da ya yi, amma ya nuna musu shi lallai fa sai an je gidan su Amal an sanar da su Fafi batun tafiyar nashi, kar bayan tafiyarsa su aura mata wani. Ba su yi masa musu ba suka amince duk da sun don son su ɓatar da sahun abin ne. Ko da labari ya iske mama, ba ta sha mamaki sosai ba saboda a karo na farko da ta fara ganin Afzal ta tabbatar da soyayyan da yake yi wa Amal. Ita yaya Abdul kawai take tausayawa yanzu nan. Yanzu ta ƙarfi da yaji ana son a tura shi Kanada. Washe gari kamar yadda Abdul ya so haka iyayensa suka shirya suka sake zuwa gidan su Amal. Duk sai zolayansa suke. A cikin wata ɗaya da sati bizan Abdul ya fito, ya gama shiri tsaf saura tafiya. Cikin wata ɗayan nan Amal ba ta taɓa ɗaga waya ta kira Afzal ba, sai dai idan shi ya kira ta, shi ma bai fi sau biyu zuwa uku ya kira ta ba, don ya gane kamar takura mata yake. Ko daga yadda take mai magana, don haka ne bai sake kiranta ba, haka kuma bai sake taka ƙafa ya je ƙofar gidansu ba, amma kullum da tunaninta yake kwana da shi kuma yake tashi. Sau da yawa suna fita tare da Nazifa, sai ya ajiye ta a makaranta sannan ya wuce ofis. Ranar da yake da mitin ne da safe kuwa, ita da kanta take tafiya. Lafiya ƙalau suke zama a gidansu. Wani lokacin ma a ɗakin Afzal ɗin take kwana. Suna cikin hira bacci ya yi gaba da ita, shi kuwa baya tada ta, sai ya gyara mata kwanciya kawai su yi kwanciyarsu tare. Da asuba da ya tada ita sallah kawai sai ganin kanta ta yi cikin ɗakinsa. Mamaki ne da farin ciki ya rufe ta a lokaci ɗaya. Ba ta ɗau haka Afzal zai bar ta ta kwana a ɗakinsa ba. Lallai idan mutum ya yi haƙuri komai zai zo masa cikin sauƙi. Ai ko haƙurin za ta ci gaba da yi har sai ta gama karkato da hankalinsa a kanta gaba ɗaya. Tana cikin sallar asuba ne Afzal ya dawo daga masallaci. Bayan ta idar suka gaisa sannan ta ɗaga filanta za ta tafi. Ina kuma za ki je? Ya saurin tambayar ta. Ɗakina, ta sanar da shi tana kallon ƙasa. A ina kika kwana? Ta ce ka yi haƙuri, ai da tun jiyan ka tada ni da tuni na tafi. Ajiye filon kin ji? A nan za ki dinga bacci. Daɗi kamar zai kashe Nazifa mayar da filon ta yi. Ba musu ta kwanta can shi ma ya jonin nata. Bargon ya ja ya rufe su suka koma bacci. To uwa, a nan za mu dakata. Sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana.